Mu kalli lokacin da aka samu ibtila'i na corona ɗin nan a ƙasashen duniya, musamman nan ƙasar Saudi Arabia. Wannan aiki naku ya ya kasance? Ta yaya wannan ibtila'i na corona ya shafi wannan aiki naku, kuma ya ƙasar ko gari ya kasance a wannan lokaci?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Na farko ina muku barka da zuwa, kuma ina muku fatan yadda kuka zo aiki a shekarar bana ta 2023 akan ku kula da abin da ake na aikin alhazai. Ina muku fatan Allah ya ba ku sa'a, a yi aiki lafiya, a gama lafiya, kuma ku koma tare da alhazai lafiya. Sannan kan tambayar da kai, ni sunana Musa Hamid, chairman kamfanin Shuraka Alkhair.
To, chairman, masu kallo za su so su ji, gashi an dawo aikin hajji bana, kuma dukkanin ilahirin alhazan duniya an ba su damar su shigo bisa tsari da aka zo da shi na wato kula da al'umma, kyautata ma alhazai. Kai kanka wanda aka sani a matsayinka na wanda kake da kamfani wanda ke hidima da alhazai, ba wai na Afirka kaɗai ba, har da wasu ƙasashen duniya na musulmi. Ya za ka yi mana da masu kallo bayani irin bambancin da wannan aikin hajjin za ku fuskanta? Duk da dai shi Alhaji dama wanda bai taɓa zuwa ba kullum sabuwa ce, wanda yake zuwa kuma dole sai an samu bambanci.
Duk abin da ya zo daga Allah dole bawa ya haƙuri. Amma in ka zo ka gani abin da aka yi corona, abin da ya shafi Saudiya shi ya shafi kowace ƙasa. Amma kowace ƙasa tana da tsarinta. Akwai tsari, shiri da aka yi na maganar corona. Kuma wannan shirin da aka yi na maganar corona da gwamnati ta tsara mana, yadda aka yi tafiya da irin taimako da aka yi, kamar mu kamfuna kaga yawanci an ba mu taimako iri-iri. Akwai abubuwa da ake biya na kamfuna, gwamnati duk ta yafe mana, ba mu biya ba. To mun samu taimako gaskiya masu kyau wanda kuma sun taimake mu a wannan business.
To, Hamid, gashi an yi wannan lokaci kuma alhamdulillah ya wuce. Yanzu me ake ji sakamakon wucewan wannan al'amari na corona da ya wuce?
A yanzu haske ne muke hango shi, kuma mun ga mun yi kusa ma da shi. Tunda yana maka tsari, tunda kullum duk inda muka kai kuka, duk wani kamfani inda yana cikin ƙasar nan yana aiki ya kai kukan shi, zai samu tallafi. To kaga haske ne muke gani, kuma gashi cikin ikon Allah bana an yi aikin hajji wanda ba a yi irin shi ba shekaru da yawa. To kaga duk wani ɗan business wanda yake cikin wannan system ɗin ya samu, ba za mu ce ya mai da duk wani abin da yake ga ya rasa ba, amma dai cikin ikon Allah alhamdulillah an samu abubuwa masu kyau. In yawan alhazai ne, in business ɗin da kake yi ne ya ƙaru, to kaga duk wani abu da kake gani ka rasa, Allah ya maida maka.
To, tambayar da zan yi ta biyun ƙarshe ita ce, kasancewar bayan wannan arzikin ƙasashen duniya wanda Saudiya tana ciki, inda aka kawo maku VAT, value added tax. Na biyun su, shi aikin hajjin bana ya zo da wani ƙalubale saboda ma jiragen da suke ɗauko alhazai da suna biya ta Sudan, ana yaƙi a Sudan. Kuma kai kana da kamfani wanda yake jigilar kaya, misali daga nan zuwa airport da sauransu, wanda har ya sanya ana tunanin sai da aka canza hanya. Ya wannan abubuwa guda biyu za su shafi kamfaninka inda kake ba alhazai tallafi?
Kamar shi ma za mu ɗauke shi ƙaddara ce yadda COVID-19 ya zo. Ko su 'yan Sudan ɗin kaga ba abu ne wanda su suke so, amma wani lokaci mutum zai ga kanshi a wani hali. To yadda NAHCON ta zauna da masu jirage ta samu mafita, to ko mu ma yanzu in sun zo za mu zauna da su wanda muke musu aikin, kuma ina tabbatar maka in Allah ya so za a samu mafita. Abin da ake magana shi Alhaji in Allah ya so ba zai san wani canji ba ko ya ga wata wahala. Za a tafi yadda aka saba ɗin nan, kuma za a warware mishi.
Inda muna samun haɗin kai ƙwarai daga su NAHCON da su kamfanin jirage. Eh to, alhamdulillah, in na farko za mu yi godiya ga Allah da ya kawo ya kama wannan lokacin bayan ɗan shekaru 2 da muka wuce na corona, wanda za mu ce komai ma a duniya ya tsaya. To mutum sai ya ƙara ma Allah godiya. Bara mun yi aikin hajji kuma wanda an yi shi ne kamar gwaji, tunda an fito daga wani yanayi ne kuma aka shigo wannan. To amma bana in ka gani tun daga farkon shekara da aka fara umra, ka ga irin tsarin da gwamnatin Saudiya ta yi na ci gaba, wanda aka buɗe ma mutane, duk wanda yake son zuwa umra ko ziyara zai shigo, kuma zai shigo cikin sauƙi. To bana ma ka ga yanzu alhamdulillah mun zo lokacin haji, an zo an yi shirye-shiryen aikin haji, kuma alhazai yawanci ina ga yanzu ina ga an wuce 85% wanda duk sun shigo, wanda sun samu biza cikin sauƙi, kuma an zo cikin tsarin yadda aka yi, an shigo lafiya. Sannan bambanci da kake gani in ka lura kullum in ka shigo Saudiya za ka ga bambanci. Bambanci shine kuma da yake gwamnati ita kullum akan aikin hajji tana mai da hankali, abun da aka yi na bara wanda za a yi na gaba ya fi na bara. To har yanzu dai tsarin da ake yi muna ga wannan hasken kuma muna ga canji. In aka ce bayani za a yi na canji, lokaci zai ɗauki dogon lokaci. Amma abu ne wanda duk wanda ya shigo in ya hanga ya ga akwai canji.